Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 76 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ranar ɗaurin aure a garin Shinkafa aka ɗaura auren Abubakar Sadiq da Sultana. Abba ya bada auren Sultana, Malam Shitu kuma ya karɓa masa Sadiq. Ɗaurin auren da ya samu halatta masu yawan gaske. Tahir duk sai da ya gayyato abokan karatunsa na Zaria har da su JB da MB da suka zauna ɗaki ɗaya. Wasu ma Sadiq ya manta da su, amma duk Tahir sai da ya gayyato su. Abokan kasuwancin Sadiq, abokan kasuwancin Abba duk sun halatta. Mazajen su Surayya su ma duk sun halarci bikin. Sannan 'yan uwan Malam Shitu da abokan arzika su ma sun halarta. Hatta da dangin Umma da Mama duk ana wajen ɗaurin auren. Bayan an gama ɗaurin aure daga Gusau sun taho da abinci, waɗanda za su koma Gusau suka tsaya suka yi sallah suka ci abinci. Waɗanda za su koma daga nan aka raba musu take away. Tsire ne da lemuka. Sadiq ba shi da wasu abokai daga Tahir sai JB sai MB. Sauran duk sun tafi. JB ma daga nan ya wuce Kano, MB ne kawai sai Tahir. Tahir ma yayyensa duk sun zo, amma daga Shinkafa suka wuce Daura. Hajja da matan su Kasim suna Gusau ana biki da su. Saboda matsala hanya ƙarfe 3 suka baro Shinkafa zuwa Gusau. Abba da mutanensa sun riga su yin gaba, su Surayya suna ta kiran Asadi ya zo ga mai hoto. Ango na ta fama da babbar riga shadda mai ruwan ƙasa, takalminsa baƙi da hularsa. Cikin kayan da Abba ya ɗinka masa ne Tahir ma babbar riga ce a jikinsa. Duk da a saman fuskarsa yana fara, amma daga ƙasar ransa damuwa ce a cikin ransa. Sai yake ji kamar ya ci amanar Siya. Me yasa bai faɗa mata gaskiya ba tun farko? Shi dai yaƙe kawai yake, amma kuma ya rasa sukuni. Ƙaddara ta riga fata, dama can Allah ya rubuta masa Hasiya da Sultana su ne matansa. Ba shi da wani tsimi ballantana dabara. Sun iso Gusau 5 da wani abu na yamma, dama hotel ya sauke su Tahir tunda suna garin tun jiya. Ya so su koma ta can, amma kuma Tahir ya ce Surayya sun matsa masu. Sai suka wuce gida, suna zuwa gidan cike da mutane. Suna haraba gida ana ta ɗaukan hoto. Amarya ta saka wani lace mai kyau da yarari kalar deep blue ne, an mata kwalliya. Ta yane kanta da net mai shara-shara. Fitar gown ce ta kama ta sosai, daga ƙasa kuma ta saki. Wuyanta da hannayenta gwal ne, ta sha jan lalle da ya ƙara fito da kyanta. Su Surayya su ma sun sha lace, amma nasu fari ne da adon golden. Ina ni ma lace ɗin ta saka ta ci uban ɗauri. Suna shigowa tunda suka hango sa suka ɗauki ihu, ana faɗin ga angon ƙamshi. Suka ja shi zuwa inda Sultana ke tsaye, dama suna ta faman ɗaukan hotuna ne. Umma ta koma ciki wajen mutane, mama ce ake ɗauka da ita. Ita ma kiranta aka yi sai Innani ce. Da duk hoton da za a yi sai ta shiga. Da gani wannan sha'anin babban sha'ani ne da ake ji da shi a cikin gidan. Tun da na ji ana ihun kiran ango ya sha ƙamshi, na sako daga kan barandar mama da nake tsaye tun ɗazu bayan Salaha ta matsa min na fito. Wai sai na zo an yi hoto. Lokacin da gidan suka samu labarin an ɗaura ne sai suka cika gidan da buɗe farin ciki. Ni kuma a lokacin sai na ji kamar ƙafafuwana sun kasa ɗauka ta. Saboda yanayin da nake ciki sai na ji kamar zan fara nadamar zuwa na. Na fito ne na ƙara tabbatar ma da kaina. Shi Asadi ɗin da ya nawa ne. Domin da kokonto nake yi ko dai ba shi ba ne. Ina sanye cikin sabon leshi na ɗinkin riga da zani mai ruwan madara, sai mayafi na golden da ke saman kafaɗata. Salaha ta so a yi min kwalliya, na ce mata bana buƙata. Amma su dukkaninsu sun yi kwalliyarsu. Sai da na ji kamar an fizge zuciyata daga zuciyata a lokacin da na tozali da Asadi gefen Sultana. Ya riƙe mata kugunta ana ɗaukan hoto. Ƙura musu ido ne ina ƙara neman tabbaci. Kada ya zamto idanuwana ne suka fara min gizo. Ba daidai nake gani ba. Sai dai har wajen mintuna 10 abu ɗaya nake gani. Sai na ƙara samun tabbacin tabbas Asadi ne mijina kuma sannan mijin Sultana. Idanuwana sun fara tara ruwa. Jiri nake gani, kaina na ji ya fara sara min. Sai na ji duniyar tana juya min. Kawai sai na juya na fara tafiya.
Kaina na ƙasa. Sai na ji na ci karo da mutum, da sauri na ɗago. Cikin sanyin murya ina faɗin sannu, ban kula ba. Sai magana ta ta makale lokacin da na ci karo da Tahir. Tabbas na san shi, Tahir ne abokin Asade da na fara sanin su tare, duk da yanzu ya ajiye gemu. Amma na gane shi. Waya yake yi kuma kamar yana cikin gaggawa ne da yasa bai tsaya ba, kawai ya ce mun ba komai. Ya wuce, sai na bi shi da kallo cikin mamaki. Kila bai gane ni ba kamar yadda na gane shi. Gidan na ji kamar ya fara juya mun, na kama hanya zan fita ina share hawaye. Sai ji na yi Sala ta riƙo ni tana faɗin, "Ina zaki? Taho mu yi hoto tare." Sai da na yi dabarar goge ƙwallata ina mata yaƙi, ina shirin na ce mata ba zan shiga hoton ba. Sai kawai na ji tana jana. Sai dai muna zuwa wajen ita ma 'yan uwanta suka ja ta za su yi family picture. Gabaki ɗayansu matan ne, amarya a tsakiya. Kamar an dasa ni sai ga ni tsaye ina kallon Asari. Bana ko ƙirtawa. Kamar kuma an ce ya kalli ɓangaren da nake, sai muka haɗa ido da shi. Ban san kowane irin hali ya shiga ba, amma ya samu ɗaukewar numfashi da tsayawar gudun jininsa na wani lokaci. Ni kuma da na tabbatar da ya ganni sai na sakar masa murmushi. Murmushin da ya fito da zubar ƙwalla daga idanuwana. Ma wanda ya lura da inda Sadiq ya ƙura ma ido sai Tahir. Cikin mamaki ya kallo inda yake kallo, sai kawai ya ganni. Da farko bai gane ni ba, hasken fata ta ya fara tona ni a wajensa. Cikin mamaki ya ƙara ware idanuwansa kafin ya ce, "Hasiya." A fili cikin mamakin ganina. Ya juya yana kallon Sadiq, sannan ya juya shi ma yana kallo na. Da sauri Tahir ya ƙarasa wajen Asadi ya jawo hannunsa yana faɗin, "Ku ban aron ango na minti 5." Su Sajida suka fara mishi ca yana yaƙi, ya ce magana za su yi, yanzu zai dawo. Kamar raƙumi da akala haka Tahir ya ja Sadiq gefe da ya ji kamar duniya ta tsaya masa cak. Cikin fita hayyaci Tahir ya ce, "Sadiq, ka ga abin da nake gani kuwa?" Sadiq na kallo na ya ce, "Me ka gani, Tahir?" Tahir ya ce, "Asiya mana, zabiyar matarka da ka saka, ita na gani mana, ga ta can, ko ba ita ba ce?" Ya faɗa yana nuna masa ni da nake tsaye ina kallon su. Cikin sanyin jiki da zuciya Sadiq ya ce, "In dai kai ma kana ganin ta, to da gaske ita ce, Siya ce." Tahir ne ya dafe kansa kafin ya ce, "Inna lillahi, akwai matsala, akwai matsala fa." Kawai sai ya juya da sauri Sadiq ya riƙe masa hannu lokaci da yana faɗin, "Ina zaka, me zaka yi?" Ya faɗa cikin rawan murya. Da sauri Tahir ya ce, "Zan je na sallame ta ne, zan gaya mata ta tafi don Allah, nan ba muhallin zuwanta ba ne." Da sauri Sadiq ya ƙara riƙe masa hannu cikin muryarsa ta firgici. Ya fara da ya ta fara disasewa ya ce, "Muhallin zuwanta ne Tahir, tunda gidan iyayen mijinta ne." Tahir ne ya kalle shi da sauri cikin buɗe ido da baki. Jinjina masa kai Sadiq yana jin mutuwar jiki da na zuciya. Ya ce, "Har yanzu Asiya matata ce, Tahir." Baki Tahir ya saki sai bakinsa ya fara rawa. Yana sama da ƙasa har numfashinsa ya ji yana sarƙewa yana bin Sadiq da kallo. A tunaninsa ko dai ya fara hauka ne. Sakin hannun Sadiq ya yi sanda ya ga na juya ina share ƙwalla, da zafinsa ya biyo na har babbar rigarsa na harɗe masa. Baki ya hangame yana rufewa yana buɗewa haka Tahir ya bi Sadiq da kallo. Ya kasa motsi. Shahida ce ta hango sa suna can suna hotuna. A zatanta ya gaji ne zai gudu. Da gudu ta je ta riko tana faɗin, "Babban yaya zai gudu fa." Kafin ka ce me sun yayyame shi suna masa ihu. Yau ranarsa ce amma ya gaji da hoto. Yana leƙen Hasiya sai ya ga kuma ya neme ta ya rasa. So yake yayi magana ya kasa, haka suka ja suka maida shi kusa da Sultana. Ɗage kansa yake yana son ya hango ta ina Siya ta bi. Yana da tabbacin ita ya gani ba aljana ba ce. Suraya ce ta zo kusa da shi tana gyara masa kai. "Ka daina mana, salon ɗaukan hoton 'yan Zariya ne fa kake yi." Dariya suka saka masa gabaki ɗaya, shi ko gabaki ɗaya hankalinsa baya jikinsa. Yana hangen Siya. Gabaki ɗaya hankalinsa baya jikinsa, yana wajen Siya. Ta yaya aka yi ta san nan gidan? Waye ya kawo ta, me ta sani game da shi? Tahir kuma yana nan tsaye a wajen da Sadiq ya bar shi kamar an dasa shi. Kwakwalwarsa na faman maimaita masa kalaman Sadiq.
Hasiya matata ce har yanzu. Ko da Sadiq ya zare ni baya cikin hayyacinsa ne. Zai kira matar da ya saka da matarsa. Sai wata zuciyar ta ce to in bai sake ta ba fa. Sai da ya ji wani irin zugi a saman kansa, in dai ko haka ne Sadiq ya cika babban mahaukaci. Ni ko ina nan a cikin harabar gidan ban fita ba. Bayan wata mota na samu na laɓe ina danna bakina, kada a jiyo kukana. Ƙasa na durƙushe kafin na saki bakina na fashe da wani irin kuka. Kukan rashin madafa da ganin abin da baka taɓa zato ba ko tsammani. Duk da tarin hujjoji sun tabbatar min da gaskiyar waye a Sadiq. Ganin da na yi da idanuwa na ya fi komai tarwatsa rayuwata. Nan ne gidan su Sadiq, matar da na gani a Kaduna ita ce mahaifiyarsa. Mutumin da na gani yau da safe Abba shine mahaifinsa. Gidan nan kuma cike yake da ahalinsa da 'yan uwansa. Ni meye matsayina? Asadi da abokinsa sun gani gwara bakina alaikun na silale na bar gidan nan. Tun kafin abin da ke ɓoye ya bayyana, wanda bayyanarsa ba zai yi ma kowa daɗi ba. Kuma rashin jin daɗin sai ya fi muni a kaina. Da sauri na miƙe ina waige-waige da mayafina na saka na rufe fuskata na bi cikin jama'a. Na isa ɓangaren mama inda Salaha ta sauke ni a daren jiya da na iso. Ɗakin da muka kwana jiya na shiga duk suna harabar gidan ba kowa a ɓangaren mama. Har na ɗauko ƙaramin akwatina na fito. Kaina cikin mayafina ina riƙe da ƙaramar jakata ina kuka. Da hawaye shaɓe-shaɓe na fice daga cikin gidan su Sadiq. Ashe Tari ya ga fitata, suna tare da MB da ya zo ya same shi cikin wannan halin. Ce masa yayi ya zauna, da sauri ya bi bayana, domin so yake ya ƙara jin tabbacin abin da Sadiq ya gaya masa daga bakina. Ko zuciyarsa za ta daidaita. Ina tafa ina harɗewa kamar zan faɗi saboda saurin da nake yi. Sai waige-waige nake, burina kawai na yi nisa da gidan su Sadiq kafin abin da nake gudu ya faru. Ni dai a sani na babu wanda ya ga fitata, sannan har na fara nisa ban ji takun wani abu bayana ba. Har na cire mayafina a saman fuskata na saki jikina na fara tafiya. Ina duba abun hawan da zan samu ya kai ni tasha. Kamar daga sama na ji an kira sunana da ƙarfi. Gabana ne ya faɗi, jikina ya fara rawa. Na kasa juya saboda tsabar ruɗewar da na yi. Sai na ji kamar murya Asade. Tahir bai jira sai na juyo ba, ya taka ya sha gabana. Cikin mamaki na dago ina kallon sa da sakin baki da mamakin me yasa ya biyo ni. Kuma dama ya ga lokacin da na fita ne, sai wata zuciyar ta ce min kila Sadiq ne ya ga fitarki, ya kuma aiko shi wajenki. Sai na ji na samu yar salama kaɗan. Sai dai lokaci ɗaya in ka kalle ni zaka san ina cikin yanayi na tsoro. Daga sama har ƙasa yake kallo na cikin kallon ƙasƙanci da wulaƙanci. Sai na sha jinin jikina na mai da kaina ƙasa ina rawar baki. Na kasa magana. Cikin kaushin murya Tari ya ce ki gaya min gaskiya. Shin da gaske ne har yanzu akwai aure tsakaninki da Sadiq? Gabana ne ya ƙara bugawa, da sauri na ɗago ina kallon sa cikin mamakin kalamansa. Ƙara haɗe rai yayi yana ƙara kaurara murya. Ya ce ki gaya min gaskiya in kina so ki tsira da mutuncinki. In kuma kika yi min ƙarya wallahi sai kin raina kanki. Jikina ne ya fara rawa. Na fara ƙoƙarin ja da baya, da yake yanda muke tsaye ba wanda zai fahimci wani abu. Za a yi tunanin ya tsaida ni ne muna magana. Rasa me zan ce masa ne tunda Asadi bai bani wannan hurumin ba. Sannan ba zan so na zama mai tona masa asirin da Allah ya rufa masa ba. Gwara na bari in za a ji komai a ji a bakinsa. Ƙila ma zamana da Asadi ya zo ƙarshe in na faɗa abin da ke tsakaninmu. Zai zo ya lalata komai tunda a kalaman abokinsa na fahimci shi ma ya yi tunanin Asadi ya sake ni ne tuntuni. Ina cikin wannan tunanin na ji ya daka min tsawa yana ƙara faɗin, kina ɓata min lokaci malama, ki faɗa min gaskiya ki yi tafiyarki cikin salama, in kuma ba haka ba ko? Ya faɗa yana wani cije baki. Ganin haka yasa idanuwa na suka kawo ƙwalla cikin rawar baki da na gaɓɓai. Na ce ba komai tsakanina da shi. Kallon da na ga yana yi min ne yasa na kwaso rantsuwa ina faɗin wallahi gaskiya. Ƙarya kike faɗa min, ba gaskiya ba ne malama. Kalamansa ne suka katse na yi sai na shiru ina raba idanuwa kamar wacce ta yi ƙarya. Duk da dama ƙaryan ne, sai lokacin na danne kukana da ke taso min. Kada kukana ya sa jama'a su fahimci wani abu su taru. Faruwar hakan kuma daidai yake da lalacewar komai a wajen ni Hasiya.
Tabbas ya san ƙarya yake yi, domin Sadiq ba zai taɓa gaya masa abin da ba gaskiya ba. Tunda ya furta, ya san akwai wani abu a ƙasa. Cikin daga murya ya ce, "Sadiq ya faɗa min komai akan cewa har yanzu ke matarsa ce. Kin ga kenan karan farko kin yi min ƙarya. Kuma sai da na gargaɗe ki akan hakan." Ya faɗa yana nuna ni da yatsa. Da sauri na haɗa hannaye na waje ɗaya ina faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri. Ka rufa min asiri, ka bar ni na yi tafiyata." Da sauri ya ce, "Za ki tafi yanzu, amma sai kin faɗa min wa ya kawo ki gidan nan. Ki ƙara gaya min ƙarya wannan karan, ba zan ɗaga miki ƙafa ba." Da sauri na ce, "Salaha ce. Salaha ce ƙawata, ita ta gayyace ni." Cikin mamaki yake kallo na kafin ya ce, "Salaha ta ina?" Cikin rawar baki na ce, "Salaha yaya Asadi wacce ke aure a garin Ibadan." Cikin ɗage gira ya ce, "Na gani, garin yaya, ina kuka san juna?" Ina goge hanci na fara bashi labarin farkon haɗuwata da Salaha da kuma dangin Asadi a Kaduna. Cikin mamaki ya ce, "Ke 'yar uwar mijin Salima ce?" Sai na gyaɗa mishi kai da sauri ina goge ƙwallar idona. Cikin murmushin mugunta tare ya ce, "Wato in na gane kin san dama waye Asadi, amma duk da haka sai da kika zo domin gane ma idon ki ko?" Sai na kasa magana, shi kuma ya ci gaba da faɗin, "Good. Na ji daɗin haka, gwara da kika zo kika ga abin da zaki ƙara fahimtar cewa Sadiq ba tsaran auren ki ba ne. Sannan ki ƙara gane cewa ba rayuwar ku ɗaya ke da shi ba." Ya dakata yana mai da numfashi. Kafin ya ɗaga hannu yana nuna min gidan su Asadi. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Kin ga wannan gidan da duka mutanen cikin shi?" Sai na gyaɗa masa kai kamar wacce ta yi ƙarya. Bai damu ba ya ci gaba da faɗin, "To wannan ita ce haƙiƙanin gaskiyar rayuwar Sadiq. Wacce kika sani a baya ba ita bace rayuwarsa. Wannan rayuwar ta ƙarya ce. Ita wannan da kike gani ma idanuwanki ita ce zahirin.